Yanzu nan sai ga shigowar shehin malami Sheikh Abubakar Muktar Yola. Sheikh, muna maka barka da zuwa. Ga 'yan gaba dai gaba dai can suna cewa sai gari ya waye. To insha Allah, insha Allah za ku samu ansa ku a bakin da ya dace insha Allah. Tare da ga shigowar Profesa Mansur Isa Yalwa, shi ma ya shigo wannan jami'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wannan zama albarka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Profesa Mansur Isa Yalwa, muna maka majalisi. Yanzu haka na hango Darakta Social Media Alhaji Ibrahim Baba Suleiman daga Gombe. Mai wa'azinmu na gaba shine sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, shehin malami da sunan shi ya ɗaga, sautin shi ya ɗaga wajen kira zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Shi ma yana da wata mitoci da ba za su rasa 15 ba. Tare da shi akwai Alaramma Ahmad Ibrahim Sulaiman daga Kano. Alaramma, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin isowar dakta. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya yi wa malam jagora. Allah ya daidaita mana harshensa. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abubuwa da za mu ji. Za su je. Yan sai gari yawa na za su ji ansa su. Can da kuɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci mai tarihi, masallacin Juma'a na Sultan Bello, Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a cikin wannan babban birni na Kaduna, ba don komai ba sai saboda wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azinmu na yau ya zama abin da ake cewa ribar kafa. Asali ba wannan wa'azin ne ya shigo da mu Kaduna ba. Abubuwa guda biyu suka shigo da mu Kaduna. Abu na farko, akwai ɗalibai da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, ta hanyar Directorate na Basic Education na wanda ƙungiya wanda Associate Professor Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo yake jagoranta. Akwai ɗalibai guda 11 da shugaba ya ba su scholarship za su yi karatu a jami'ar Musulunci ta Nijar da take Sayi. Waɗannan ɗalibai za su kama hanya zuwa jami'a, shine suka zo tare da iyayensu domin su yi shugaba da jagororin wannan ƙungiya bankwana, kuma a ba su shawarwari. Waɗanda irin wayannan ɗalibai yanzu maganar da nake da ku, akwai waɗanda adadinsu ya kai guda 28 da sun yi graduating duka sun gama digiri a ƙarƙashin wannan scholarship na shugaba. Wasu daga cikinsu har sun fara masters a wannan jami'a. Akwai kuma ɗalibai da adadinsu ya kai 49 waɗanda su ma shugaba ke ɗaukar nauyin su suna karatun digiri a wannan jami'a, a jami'a guda ɗaya. To muka zo domin ƙarfafa wayannan ɗalibai. Abu na biyu, taro da ƙungiyar, wato haɗin kan ƙungiyoyi na addinin Musulunci suka shirya, la'akari da ƙalubale da yake fuskantar wannan ƙasa na yadda za mu tunkari waɗannan ƙalubale da waɗannan matsaloli, da yardar Allah Maɗaukakin Sarki mu ba su one blow seven die. To kuma sai aka ga maluma sun shigo na sunna, sojoji na sunna, da sojojin sama na sunna, da sojojin ƙasa na sunna, da sojojin kundumbala a ruwa na sunna, da 'yan atilare na sunna, da general general da su man Nasir Kidir suka zo suka roƙi shugaba cewa ya kamata a sa wannan wa'azi. Ga wa'azi ya rikide ya koma wa'azi na Afirka. Kuma dama wannan jami'a ba ta Najeriya ba ce, jami'a ce ta Afirka a wannan masallaci. To muna addu'a wanda ya fara haskaka wannan majalisi, babanmu, kakanmu a da'awa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ƙara lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Allah ka ƙara haskaka wannan da'awa tashi. Maluma da dama sun yi wa'azi, ciki na samu malami sakataren majalisar malamai Sheikh Gambo Kyari daga Borno yana wa'azi, wani gingimin malami ne, Allah ya masa baiwa da yawa. Matsalarsa guda ɗaya kawai shine Kanuri ne, banda wannan baya da wata matsala. Sannan Malam Lawan Abubakar Triumph, kura tun kina karama suna yake ɓaci wajen yan bidiya.
Yanzu ne ya kammala wa'azi, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma manyan hafsoshi sai shigowa suke yi. Duka duka abin da aka bani minti 15. Kuma a saurara, a saurara. La'akari da Kaduna kuma ana maganar Sultan Bello, iri na irin shugaba, irin Alaramma da sauransu, mu 'yan gida ne a wannan wurin. Akwai maluman da ba koyaushe suke samun damar shigowa ba, kuma yau Allah ya ba mu sa'a sun shigo. Irin waɗannan maluma su ya kamata a ba su fili su yi wa bid'a da shirka fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Mu kuma da yardar Allah madaukakin sarki muna nan in Allah ya amince. Amma wannan dama da aka bani zan samu ko aya kwara ɗaya tallin tallin karanta, daga nan in cika wa rigata iska, sauran maluma su zo a ci gaba da fafatawa. Ana ramma Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Nahl, ya ce wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan aya tana gaya mana primary assignment na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalin aikin da Allah ya turo annabi a nan duniya, wanda 'yan Kala Kato suka ja daga suna ga sai sun yi juyin mulki sun ƙwace wannan fawa da Allah ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa hannunsu. Wai a haka kuma matsiyata wai su ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da zikiri ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalmar zikiri a Qur'ani mai girma tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma a wannan aya da Alaramma ya karanta mana tana nufin Alƙur'ani mai girma. Tana zuwa da wasu ma'anoni ba ma'ana Alƙur'ani ba, amma a wannan aya tana ba da ma'ana ne na Alƙur'ani mai girma. Ba mu da lokacin da za mu tattauna akan sauran ma'anoni da take zuwa da su, amma dai shaida akan cewa tana zuwa da ma'ana ta Alƙur'ani mai girma, ayoyi da yawa sun tabbatar da fassarar akan wannan aya. Daga cikin wayannan ayoyi Allah madaukin sarki ce inna nahnu nazzalna dhikr.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Yace wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Yace innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Aha.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ana rama ka san dan Kala Kato taurin kan tsiya ne da shi. Yana iya cewa duka ayoyin da muka karanta ba inda aka ce Qur'ani karara aka kira shi da zikiri. To bari mu baka karara. Allah ya ce sad.
صاد.
Aha.
والقرآن
Zai zikir. Wal Qur'an zai zikir. Yanzu kan duk taurin kanka dole ka yarda cewa nan gurin da ake magana kansa ana magana kan Alqur'ani mai girma ne. To Allah ya ce wa anzalna ilayka zikira, mun saukan maka da Alqur'ani ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar an tambaya ya Allah saboda me dalilin da yasa ka saukar wa annabi da Qur'ani, baka sa wata printing press ta mala'iku ta buga Qur'anin aka raba wa kowa kwafi na ɗaya aka ce je karanta ba, sai ka zaɓi annabi sai ka saukar masa da Qur'ani. Sai Allah ya ce li, wannan li ita ake cewa lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce li ba da banza ba, kenan akwai dalili. Menene dalilin? Shine litubayyana linnasi, domin ka yi wa mutane bayanin Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Kai annabi, kai muka dora wa kwangila, muka dora wa aiki, muka dora maka assignment na ka yi wa mutane bayani. Bayanin mai ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Menene abin da aka saukar musu? A Alqur'ani mai girma. Kenan ka yi musu bayanin mai Alqur'ani mai girma yake nufi. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu, akwai almubayyin, akwai almubayyan. Abu na farko muna da ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar shine Alqur'ani. Abu na biyu ko muna da aikin da aka ɗora wa annabi shine mai bayanin wannan Alqur'ani. Kenan ga Qur'anin, ga bayanin Qur'anin, ga Qur'anin, ga fassarar Qur'anin, ga Qur'anin, ga bayanin abin da Qur'anin ke nufi, ga Qur'anin, ga to menene bayanin Alqur'anin? Shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, yayi bayanin Qur'ani ko bai bayanin Qur'ani ba? Yayi bayanin Qur'ani ta hanyoyi da yawa. Wani lokaci ayar Alqur'ani mai girma takan zo da bayani a dunkule, sai annabi a sunnarsa sai yayi bayanin ya warware yadda magana take. Alqur'ani mai girma ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ya ce ku tsaye da sallah sannan ku ba da me? Ku ba da zakka. Abubuwa da yawa za su taso. Nan Qur'ani ya kawo sallah a dunkule. Ya Allah, muna so mu san sallan nan wace da wace za mu yi. Sai annabi ya bayanin akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha. Raka'a nawa nawa za mu yi? Annabi sai ya bayanin asuba raka'a biyu za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi. Me za mu karanta? Ku karanta Fatiha nan, ku karanta sura nan. A bayyane za mu yi ko a ɓoye? Nan ku yi a bayyane, nan ku yi a ɓoye. Ya za mu yi ruku, ya za mu yi sujadar? Duka waye wannan bayanin? Annabi Muhammad. Allah ya ce ku ba da zakka. Zakar da mai da mai ake cirewa zakar? Annabi kai za ka yi bayani, li tubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Abinda zan fidda zakar sai ya kai wa da adadi, annabi yi musu bayani. Sai ya shekara ko bai shekara ba, annabi yi musu bayani. Qur'ani is silent, bai ce komai akan wannan ba. Gwargwadon mai za mu fitar, annabi yi musu bayani. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda za ka yi ka cire zakka sai ka tuntuɓi ofishinsa, ka ji wani bayani ya kamin ka iya fidda zakka. Wani lokaci Alƙur'ani zai kawo abin a sake, amma sunna sai ta ƙayyade domin a fahimta. Ya za ka gane wannan? Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu da ɓarauniya, faqatu aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Me ake cewa hannu? Tun daga kafada zuwa ina? Kenan idan za mu yi aiki da Qur'ani, in muka ɗauko adda muka kama ɓarawo, daga ina za mu sare masa hannu? Da ya kafada, saboda Qur'ani ya faɗi abun a sake, amma sunna ita ta zo ta ce ba daga kafada, idanun hannun nan, nan ne inda za a sare. Kenan sunna ita zo ta ƙayyade mana abin da aka ambace shi a sake, ko a faɗe shi yana buƙatar fassara. Sahabbai duk da larabcinsu ba su gane ba. Ƙur'ani ya ce amanu wa lam
إيمانهم بظلم أولئك لهم مهتدون.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Waye bai taɓa yin zalunci a cikin al'umma ba? Kowa ya taɓa. Manzo Allah sai fassara musu ya ce a zaluncin da wannan ayar take nufi tana nufin shirka, kamar yadda Allah ya ce inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Lalle shirka zalunci ne mai girma. Nan Qur'anin ya zo da bayani, bayanin da yake buƙatar sai an yi sharhi a fahimce shi.
Wane ne zai yi sharhi a fahimce shi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani lokaci ma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ambaci shari'a sabuwa kar da Qur'ani mai girma bai yi magana a kanta ba, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ce a yi ko a bari da izinin Allah ne yake magana. Ko ka ga magana a Qur'ani ko ba ga magana a Qur'ani ba, da izinin Allah ne yayi. Shi yasa da aka je yaƙin Khaibara, manzon Allah ya nuna wa sahabbai wasu dabinai da sahabbai suka sare, wasu suka bar shi a tsaye. Hankalin sahabbai ya tashi da Yahuda suka fara cewa sun zo sun sassare musu dabinai. Sai ga aya ta sauka, Allah madaukin sarki ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Allah ya ce dukkan wata bishiyar dabino da kuka sare ko kuka bar ta a tsaye ba ku sare ta ba, fa bi iznillahi, da izinin Allah ne aka yi wannan. Ko za ka yanka ɗan Kala Kato da wuƙa, bai isa ya gaya maka a Ƙur'ani mai girma ina ne Allah ya ce ya ba da izini ku sare wannan bishiyar ko ku bar wannan bishiyar ba. Amma tunda da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, to da izinin wa aka yi? Da izinin Allah madaukakin sarki aka yi. Saboda haka sunna ita ce wacce take yin bayani, take yi wa sahabbai sharhin ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda aka saukar. Ta ina yan Kala Kato ke ɓatar da jama'a? Bari in ba da misali ko guda ɗaya. Sai su ce to ai hadisin akwai tuka da warwara. In ka ce menene? Ga hadisi a Bukhari, sahabi ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari daga tsaye kusa da wata bola ta wasu mutane. Sai ce ga kuma hadisin Aisha a Tirmidhi, Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye, kada ku gaskata shi. Kenan hadisan an samu tuka da warwara. Wannan ya nuna hadisan ƙarya ne, saboda shi a sakarcinsa da jahilcinsa bai san idan aka samu hadisai guda biyu da a zahirinsu kamar sun yi karo da juna, ya malamai suke bi su warware matsalar ba. Za a binciki hadisan, wanne ne ya fi inganci? In aka samu wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, sai a kaga sai a aje wanda bai inganta ba, a ɗauki wanne, a ɗauki wanda ya inganta. Sai aka bincika aka samu duk sun inganta, malamai suka ce akwai sauran aiki, sai mu bincika mu ga wanne ne annabi ya fara faɗa ko ya aikata, wanne ne aka yi daga baya. Sai mu ce wanda aka yi daga bayan hukuncinsa ya soke hukuncin da farko, ba tuƙa da warwara ba ne. Muka bincika muka gagara gane wanne ne aka yi farko, wanne ne aka yi daga baya. Sai mu duba mu ga hadisan za su iya haɗuwa ko ba za su iya haɗuwa ba. Aisha radiyallahu anha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sai nace duk wanda ya ce muku annabi ya yi fitsari a tsaye kar ku yadda, dan bata taba ganin annabi ya yi fitsari a tsaye ba. Sai wani sahabi ya ce mun yi tafiya da annabi, na gan shi ya yi fitsari a me? A tsaye. Sai mu ce to a cikin gida kake, kar ka yadda kai fitsari a tsaye, sai ka yi me? Sai ka tsuguna. Amma idan a waje ne ka je, wataƙila inda za ka yi fitsarin zai iya fantsamowa ya ɓata maka riga, wata larura ta taso, kamar yadda annabi wurin bola ce, wataƙila najasa na iya taɓa shi, to nan gurin sai a ce za ka iya yin fitsari a tsaye. Haka malamai suke ɗauko nasosin a ga za a haɗa su. Amma da yake jahili ne da ƙiƙi, ɗan kwangilar rubuta sunna, sai ya zo ya nuna maka cewa tashin duniya ya zo. Kai kuma da ba kungurmin jahili ne, baka sauraron malaman sunna, sai ka ce an shiga uku, ni kaina ya kulle, ban san inda na nufa ba, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, na rasa inda na nufa. Ba matsala in baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa, matsiyaci jahannama ka nufa. Baka zuwa makaranta, baka zama gaban malaman sunna, baka zuwa ka koyi addini, ka ce ba za a rudar da kai ba, dan ba za a rikitar da kai ba. Idan irin wannan hukuncin da kai wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ce irin hukuncin da za mu yi Qur'ani kenan da jahilci, ai jahili sai ya ce Qur'ani kenan akwai tuƙa da warwara shi ba cikin sa. Ya za a gane wannan? Da labarin tambaye ku, idan aka ce mutum ya mutu, wa ya karɓi ransa? Kuna da gaskiya. Qur'ani mai girma ce Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Full stop. Allahu ya tawaffal anfusa.
Allah shi ke karɓar rayuka hina mautiha, yayin da ran za ta mutu. Wannan ayar wata ce mana yana karɓar rai? To ga wata ayar kuma ta ce ba Allah ne yake karɓar rai ba. Qul yatawaffakum malakul maut.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ce kurka gaya musu yatawaffakum malakul maut, malakul maut ne yake karɓar rayukan ku ba Allah ba. Kenan jahili ce an samu me? Wannan ayar ta ce wa ke karɓa? Wannan ta ce waye? To wata ayar ta ce ba Allah ba ne, ba malakul maut ba ne. Hatta idza jaa ahaduhumul maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah ya ce yayin da mutuwa ta zo za ta ɗauki ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, akwai wasu ƴan aikanmu, wata bataliya ƴan aikanmu, su muke turawa su karɓo rai shi. Walau tara idza tawaffal ladzina kafaru mala'ika.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Dan kuma aka ce iz yatawaffal ladzina kafaru, su ake karɓar ran nan? Al mala'ika. Sai ka ce ya Qur'ani ba ma kauli biyu ba, baki biyu ba kawai yayi baki barkatai. Saboda kai jahili ne baka san addini ba. Kenan idan da wannan ne za ku rinka ruguje hadisai, kuna gama ruguje hadisan kan wa za ku dawo? Kan Qur'anin za ku dawo shi ma ku rushe su. Shi yasa ƴan dakon kafirci ne, ƴan kwangilar kafirci ne domin su lalata addinin al'umma. Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa sabon gari. Suna addini. Naji baka yarda da hadisi ba. Qur'ani ya ambaci gemu ko bai ambaci gemu ba? Ana ramma. Qala ya ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si.
فلا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Aha.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Kenan malamai suka zo sai su ce maka wayannan ayoyin ba tuka da warwara a cikin su. Ya ba tuka da warwara? Da Allah ya ce bataliyar mala'iku ke zuwa ɗauko ran, haka ne bataliyar mala'iku ke zuwa ɗauko rai. To da Allah ya ce malakul mauti fa, saboda malakul mauti shine shugaban su. Idan al'umma ta aikata aiki amma tana da shugaba, in an zo ba da labarin aikin wa za a ce ya aikata aikin? Ba ku an samu ba. Ɗazu daga wani titi a nan cikin gari, na ce waye wannan titin, sai aka ce gwamna wane ne ya yi titin. Da Allah tambaye ku tsakanin ku da Allah shi ya yi titin? Ya tuka gireda ya je ya tona hanya, ya hau bulldozer, ya hau nuna, ya ɗau cebur, ya ɗau diga, ya zuba ku. Su wane ne suka yi? Amma waye jagoranci aka yi? Kenan da shi ya jagoranci aka yi, sai aka jingina aikin zuwa gawa, zuwa gare shi. Haka ne? Yanzu muka ce shugaba ya ɗauki nauyin wata tawaga ta ɗalibai za su tafi karatu. A madadin suwa ya ɗauki tawagar? A madadin ƙungiyar Izala. In nace ƙungiyar Izala ta ɗauki nauyin tawaga sun tafi karatu, ƙarya ne? In nace shugaba ne ya ɗauka, ƙarya ne? Kowanne daidai ne ko ba daidai ba ne? To ku saurara. Me yasa kuma wacce ayar ta ce Allah ne yake yi? Su mala'ikun gaba ɗaya da su da shugaban nasu, waye ba su umarni? Idan na ba wani umarni na ce harbe wani, idan aka zo ba da labari, wa za a ce ya yi kisa? Wanda ya ba da umarni shi ne wanda ya kisa, saboda shi ya ba da umarni a je a yi. Kenan Allah shi ya ɗauka ko ba shi ya ɗauka ba? Kenan kowa an jingina aikin zuwa gare shi gwargwadon matakin da ya ɗauka lokacin da za a gudanar da aiki. Ayoyin su fito dalla dalla, ka gane ma'anarsu. Kai dan Kala Kato, Qur'ani ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun.
عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Yini ɗaya na tashin alƙiyama, Allah ya ce daidai yake da shekara nawa? Ba ku an samu ba. Shekara dubu nawa? 1000, alfi sanatin. Shekara nawa? Dubu. Ko?
To tarujul mala'ikatu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Nan kuma aka ce shekara nawa? Shekara dubu nawa? To kenan nan kala kala so mu ce a daina aiki da Qur'ani saboda ga wata aya ta ci karo da wata aya, dan kada kai ƙungurmin jahili baka san da addinin musulunci ya nufa ba. Idan wannan hukuncin wai ka samo hadisi kaza ka ce to yanzu ga wannan hadisi ya ci karo da can, ya nuna hadisai ƙarya ne, da jahilci ka kai hukunci. Qur'anin ma wannan hukuncin in ka masa wanda ga Qur'ani za ka yi. Wani wannan ƙara ƙatu ba cewa hadisan nan fa ruwaito su aka yi, shi Qur'anin fa ba ku an samu ba. Yanzu ana yamma da ya karatu da ruwayar ya karatu har sunna annabi ne, sahabi ne. Oh, ka yarda da Qur'ani ruwayar harshu, in ba baka yarda ba kai warshu, warshu na annabi ne, sahabi ne. Kai Qalun, Qalun ɗin na annabi ne, sahabi ne. Ya ruwaito wajen wani, wani ya ruwaito wajen wani, wani ya ruwaito wajen annabi, shi kuma ya koya wani, wani ya ruwaita daga wurinsa, wani da haka Qur'ani har ya so inda muke. Hanyar da Qur'anin ya zo ya same mu, hadisan ma haka suka zo. Sahabban da aka ruwaito hadisan daga wajensu suka ji daga annabi, su ɗin ne suka jiyo Qur'anin daga annabi, suka karantar da almajiransu. Suka hanyar da Qur'anin ya zo da hanyar da hadisan suka zo duk ɗaya ne. In dai matsalar kai ta ce ruwaya, Qur'anin ma rushe shi za ka yi gaba ɗaya. Ina ganin wa'annan Qur'ani suke so su fara kai wa hari, suna jin tsoro. Shi yasa suka ce ba mu fara rushe sunna, muna rushe ta, to Qur'ani ba za mu sha wahalar rushe shi ba. Allah kada ka ba su sa'a. Ai ta waji sai gari ya waye. Matasa a ci gaba sai gari ya waye. Wanda ya yarda a ci gaba sai gari ya waye ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana rama ka zo goro ta haka da tsawo ke. Maluma suna biyowa bayan Allah ya da shafa fage da wanda muka yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. A malam yana cikin gabatar da nasiha, na sake ganin wasu malaman mu muna.